Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah wata ran, faqalu ya Abul Qasim, suka ce da shi: ya Abul Qasim, haddithna an khilalin nas'aluka anhunna la ya'lamuhunna illa nabi. Ba mu labarin waɗansu al'amurra da za mu tambaye ka wanda duk duniya ba wanda ya san su sai in shi annabi ne. Kala, sai manzon Allah ce da su: saluni amma shi ito, ku tambaye duk abin da kuke so, walakin nij'alu li zimmatallahi wa ma akhadha Yaqubu alayhi salamu ala banihi, la in haddathtukum shay'an fa araftumuhu latatabi'unni ala al-islam. Manzo Allah ce: na yadda ku tambayi duk abin da kuke so, amma mu sanya alƙawalin Allah tsakanina da ku, kuma alƙawalin da Yaqub ya ɗauka shi da ƴaƴansa da ce: ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu sanya wannan alƙawalin tsakanina da ku, duk abin da kuka tambaye ni, in har na faɗa muku haka ne yadda kuka buƙata, to ku yadda za ku bi ni kan musulunci. Qalu fa zalika laka, suka ce mun baka, mun yadda. Qala, manzo Allah ce: fasaluni amma shi'tum, ku roki duk abin da kuke so. Qalu, sai suka ce: akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna. Ga ababe guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da za mu yi maka, ba mu labarin su. Na ɗaya, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura? Wani abinci ne annabi Yaqub ya haramtawa kansa tun kafin saukar da at-taura? Da Allah ya ce: kullu ta'ami kana hillal li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura, qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ilawa sai abin da Isra'il, wanda shine annabi Yaqub, ya haramtawa kansa tun kafin saukar da at-taura. To wani abinci ne ya haramtawa kansa kafin saukar da at-taura? Tambaya ta farko kenan. Wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli. Ba mu labarin bambanci tsakanin ɗigon mani na ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Kaifa yakunu zakaru minhu? Ta me ke sa a samu ɗa jariri namiji ko a samu jaririya mace? Ba mu labarin wannan. Kaga sun mai da manzon Allah wani likita. Wa akhbirna kaifa hadha an-nabiyyu al-ummi fi an-nawmi. Ba mu labari annabi na ƙarshen zamani da aka turo shi, yaya halin sa yake a cikin barci? Akwai bambanci da halin da yake ciki a farke? Sannan daga ƙarshe, man waliyuhu min al-mala'ikati? Wane ne yake zo masa da wahayi cikin mala'iku? Kaga tambayoyi guda huɗu kenan. Qala, sai manzon Allah ce: fa alaikum ahdullahi wa mithaquhu, la in ana akhbartukum latatabi'unni. Lalle alkawalin Allah tsakanina da ku cewa in kun yadda na faɗa muku wannan za ku bi ni. Qala, ya ce: fa atawhu ma sha'a min ahadin wa mithaqin. Suka yadda, suka ansa wa manzon Allah bukatarsa. Qala, sai manzon Allah ce: fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hikima cikin da'awar manzon Allah. Bai ce da su ina muku magiya da wanda ya saukar da Qur'ani akan Muhammadu ba, dan ba su yarda da shi ba. Sai ce ina muku magiya da wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Yanzu shi da shi ba sun yi ittifaki ba, at-taura saukakken littafi ne, annabi Musa annabi ba ne, akwai wata jayayya a ciki? Sai ya fara musu bitadarruj kenan, ta inda muka yi ittifaki kafin mu je inda muka yi saɓani. Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaquba alaihi salam marida mardan shadidan wa tala saqamu? Kuna da masanar cewa annabi Yaqub yayi cuta mai tsanani kuma ya daɗe bai warke ba. Fa nazara la in shafahu Allah ta'ala min saqamihi la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilayhi wa.